Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da shigowa Bin Harun Auto Fix Channel. Channel da muka saba kawo muku abubuwan da suka shafi motoci a cikin harshen Hausa. Yau ma kamar kullum ni ne naku Injiniya Ibrahim, Darakta na Bin Harun Auto Fix. A bidiyon mu na yau za mu kawo muku tsokaci ne akan wa'annan motocin guda biyu, Honda CRV da Honda Accord 08. Wannan Honda suna da zuwa da wani irin nozzle ne wanda har yanzu mutanenmu ba su gama gane ya sirrin wannan nozzle ɗin yake ba. Ana yawan samun matsaloli a game da wannan nozzle ɗin. Wannan dalilin ne yasa na ce zan ware lokaci musamman don na yi bidiyo a kan waɗannan motocin. Idan wannan ne farkon shigowanka cikin YouTube channel namu, ka daure ka danna mana subscribe don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Su dai waɗannan motocin guda biyu da na nuna muku, Honda Accord da Honda CRV, suna zuwa da wani model na nozzle ne wanda yake da matuƙar wuyan sha'ani. Kai ko wurin cire shi in kai kuskure ka bari roban bakin shi ya ɓalle, daga nan matsala zai iya farawa. Kun ga yanayin yadda nozzle ɗin yake? Ga shi nan, ga nan ina ƙoƙarin na nuna muku yadda yake ne. Wannan nozzle ɗin da kuka gani sensitive ne. Roban bakin shi in ya ɓalle ya gama aiki, ko kuma idan nut ɗin shi ya fashe shi ma ya gama aiki. Kun ga yadda suke nan. Wannan da kuke gani construction ne aka yi aka sa mata na EOD, amma kuma in an sa mata na EOD motan ba za ta yi tafi kamar yadda wancan ainihin normal nozzle yake ba. Shi wannan nozzle ɗin baya da saurin ɗaukan datti, ba kuma ya da saurin samun matsala, amma duk lokacin da ya samu matsala akwai yanayin yadda ake bi a yi servicing nashi, ba kamar irin sauran nozzle ɗin da muka saba yin service ba. Shi wannan akwai hanyar da ake yi a yi service nashi daban. Idan ka yi amfani da normal way da muke service sauran nozzle kai service ɗin wannan, zai iya sanadiyyan samun matsalan nozzle ɗin. Kamar yadda na faɗa muku cewa wannan nozzle ɗin yana da matuƙar wahalan sha'ani. Wani lokaci ko gurin cire shi ma idan mutum bai mai da hankali ba zai iya fasa roban da ke bakin shi. Idan roban bakin kuma ya fashe, ya ɗauko hanyar lalacewa kenan. Akwai wani roba mai faɗi da ke bakin shi wanda yake haɗe da filtan shi, wanda yake zama kaman washer roban yake. Roban yana ɓallewa a hankali a hankali filtan zai zazzage ya koma ƙasa. Da filtan ya koma ƙasa kuma nozzle ɗin ya tashi aiki, saboda idan mai ya zo nozzle ɗin zai ringa filter ɗin zai ringa toshe nozzle ɗin. So ku biyo ni a hankali ku ji yadda zan faɗa muku sirrikan wannan nozzle ɗin tun daga farko har ƙarshe. Kun ga yadda wannan nozzle ɗin yake, ga inda filtan take zaunawa kamar yadda nake muku bayani a daidai wannan bakin nashi, a nan filtan yake zaunawa. Wannan da kuke gani filtan shi ya riga ya fashe, filtan ya riga ma ya sauka daga ciki. Wannan condemn one ne nake ɗaukawa ina nuna muku misali ne da shi. Shi wannan roban da yake zaunawa a bakin shi shine yake zama kamar washer a jikin filtan da ke ciki. Da ya riga ya fashe, wannan filtan zai iya gangarewa ya sauka. Idan kuma ya gangare ya sauka, motan ba zai ringa ja da kyau ba. Wani lokaci ma za ta ringa miss, ba ta anshi wuta ba. Idan kuma tana miss ɗin wani lokaci za ku ga check light yana blinking, alaman cewa akwai matsala a jikin injin ɗin. Abubuwan da bai kamata a yi a wannan nozzle ɗin ba sun haɗa da service ɗin shi da carburetor cleaner kamar yadda kuke gani kamar haka. Idan ka yi service ɗin wannan nozzle ɗin da carburetor cleaner, zai sa wannan filtan da ke jikin shi ya fashe. Kuma da filtan ya fashe, komi ƙanƙantar dattin da ya shiga cikin nozzle ɗin zai sa element ɗin nozzle ɗin, ko in ce nozzle ɗin ya yi block. Daga nan kuma ya tashi aiki. Wannan na ɗaya daga cikin kuskuren da mutanenmu suke yi gurin wannan nozzle ɗin. Idan dai har aka yi service ɗin wannan nozzle ɗin To zai yi wahala ka ga motan ta zama normal kuma. Ya kamata duk wani bakanike ya kula da wannan abun. Ba a service ɗin wannan nozzle ɗin da carburetor cleaner. Bayan haka kuma akwai wani kuskure na gaba da muke yi wurin service ɗin wannan nozzle ɗin. Irin maybe akwai datti a ciki, mutum ya ce a'a, bari in bubbuga kanshi ƙasa don dattin ya fita. Kun ga yadda roba nan yake a jikin nozzle ɗin nan? Idan ka bubbuga kanshi a ƙasa, zai iya sa wannan roban ya fashe. Saɓanin normal nozzle da muka sani, ko da me za ka yi mashi ba abin da zai same shi. Amma wannan nozzle in dai ka yi kuskuren buga kanshi haka da ƙasa haka ka bubbuga, to zai yi sanadiyyan fashewan wannan roban da yake a bakin nozzle ɗin. Sanadiyyan hakan shi ma zai sa nozzle ɗin ya yi condemn. Da haka ‘yan uwa, a kiyaye kuma a ringa lura saboda dukiyan al'umma da ke hannunmu. Allah ya sa mu dace. Zan nuna muku yacce ake service ɗin nozzle ɗin motar nan a cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Duk yawan wa'annan nozzle ɗin da kuke gani a saman nan, irin nozzle ɗin motar nan ne wa'anda suka samu matsala, wanda muke canzawa a wasu motocin sanadiyyan irin wa'annan abubuwan, ko in ce sanadiyyan irin wa'annan kuskuren. Ga hanya mai sauƙi da ake bi gurin service ɗin wannan nozzle ɗin a taƙaice. Da farko dai za ka siyo thinner ne, sai ka samu roba ka yanka, sai ka ɗebi wa'annan nozzles ɗin ka saka su a ciki kamar haka. Idan ka saka su, sai ka samu guri ka ajiye su, ka ba su kamar minti 30 ko awa 1. Duk wani datti da yake jikin nozzle ɗin nan zai fita da kanshi ba tare da wani damuwa ba. In dattin ya gama fita, sai ka ɗauka ka mayar. Kafin saka wa'annan nozzle a cikin thinner, za ka cire duk wani seal da yake jikin shi na sama da na ƙasa, ka ajiye shi a gefe. Sannan sai ka tsoma su a cikin thinner. Bayan ka tsoma su, sai ka ba su lokaci. Idan ya gama free, ko in ce idan dattin ɗin ya gama fita, sai ka ɗauko ka mayar ka ɗora. Wannan shine hanya mai sauƙi da ake bi gurin service ɗin wa'annan nozzle ɗin. Kar ku manta, idan wannan ne farkon shigowanku cikin YouTube channel namu, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A taƙaice dai wannan shine tsokacin da zan baku a game da wa'annan nozzle ɗin na 08 Accord da CRV 08. Suna zuwa da irin injin ɗaya ne, da nozzle da komai nasu iri ɗaya ne. So wannan shine kuskuren da mutanenmu suke samu, ko in ce mafi yawancin kanikawa wa'anda ba su sani ba suke samu. Amma wasu sun riga sun san wannan abun da daɗewa. Allah ya sa mu dace. Dama muna yin bidiyon ne saboda wa'anda ba su sani ba, idan suka gani sai su kiyaye. Burinmu shine a gudu tare a tsira tare. Ba ma fatan kwastoma ya tsare ka ya ce ka lalata mashi mota. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, Darekta na Bin Harun Autofix. Kar ku manta ku danna mana like da share don 'yan uwa su amfana. Muna nan muna ci gaba da zaƙulo muku abubuwan da suka shafi motoci, kuma za mu ringa sake muku a cikin wannan YouTube channel namu mai albarka insha Allahu. Kar ku manta ku danna mana subscribe don samun duk wani sabon shiri da zai shigo cikin wannan kafa tamu wanda ya danganci motocinmu na zamani. Sai kun ji mu wani lokaci. Mun gode da lokacinku.